Dabarun ƙaurace raɗaɗin janye tallafin man fetur a Najeriya. Tun bayan tabbatar da ƙarin farashin man fetur a Najeriya sakamakon furucin sabon shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu a jawabinsa na farko, inda ya bayyana cewa tallafin man fetur ya tafi. Tun daga nan ne al'amura a Najeriya suka fara dagulewa, musamman ma ɓangaren harkar man fetur ɗin. Lamarin da ya sa al'ummar ƙasar suka fara karatun ta natsu a wani ɓangare na rage wa kansu raɗaɗin da matakin ya haifar a Najeriya bayan furucin na shugaban ƙasa. Kafin wannan matakin da dama tattalin arzikin Najeriya na cikin wani yanayi, kasancewar hauhawar farashin kayayyaki na ƙaruwa. 'Yan ƙasar na fama da tsadar rayuwa. A wannan ra'ayin jaridar BBC ta jiyo ra'ayin mutane da dama kan halin da suke ciki a wannan yanayin da kuma wani hanyoyi suke bi domin cika buƙatunsu ba tare da sun sha wahala ba na yau da kullum. Sannan da shawarwarin masana ga mutanen Najeriya domin samun sauƙi a cikin irin wannan yanayin. Abubakar Ibrahim Kankare Gama wani mazaunin Kano ne da ya ce matakin da ya ɗauka tun bayan shiga wannan yanayin shine na rage kashe kuɗaɗe ganin da kuɗin mota ya ninka kusan sau uku a Najeriya. Na yi ƙoƙarin na janye wasu kashe-kashen kuɗaɗe da nake yi wanda bai zama dole ba, wanda a baya nakan yi su ne saboda wataƙila na samu kuɗi da yawa. To yanzu hakan dai ba zai yiwu ba, ina ci gaba da kashe kuɗaɗen da suka zama dole ne a gare ni. A yanzu na soke duk kashe-kashen kuɗin da nake yi wanda ba su cancanta ba, sai mun ga abin da hali ya yi. Idan ta kasance an samu gyara a Najeriya a nan gaba ma dawo. Idan ba a samu gyara ba, a haka za mu ci gaba da tafiya, in ji Abubakar Gama. Shi kuwa Jibrin Abdullahi wani tela ne da ke Kwafare a jihar Adamawan Najeriya ya ce rayuwa ta masa tsada kasancewar aikinsa yana buƙatar amfani da man fetur. A cewar sa yanayin da aka shiga ya sa dole na sake nazari kan farashin ɗinki na, sai dai ya ce tuni dai abokan hulɗarsa suka fara ƙorafi game da ƙarin kuɗin ɗinkin da ya yi. Bello Muhammad shi ma wani mazaunin Yola ne a jihar Adamawa ya bayyana cewa zai koma tafiyar da harkokinsa akan keke ko kuma dai ya rinƙa taka sayyadarsa, saboda idan aka ce za ka rinƙa sayan mai ko da yaushe kana zuba a abin hawa, abu ne mai cin kuɗi sosai. Idan ka ce ma za ka hau motar haya domin zuwa inda za ka je, kuɗin motar ya ƙaru. Hauwa Bukar Kumshe ta ce a nata ɓangaren dai ba da soma ɗaukar wani mataki, amma ta nemi gwamnatin Najeriya ta yi abin da ta inganta al'ummar ƙasar. Kasancewa Najeriya ƙasa ce mai ƙarfin tattalin arziki, bai dace a ce muna shan wahala irin haka ba a Najeriya. Sai dai wasu na ganin matakin da cire tallafin man fetur a Najeriya babban ci gaba ne ga Najeriya da kuma al'ummar ƙasar, matuƙar gwamnati ta yi tsarin da ya dace. Umar Abubakar Musa na da irin wannan ra'ayi na cewa duk wani ɗan Najeriya idan ya yi la'akari da irin badakalar da ake yi a ɓangaren musamman harkar man fetur, zai ga cewa gwara a cire shi. Talaka baya ganin amfaninsa. Ba yadda za a ce ƙasa irin Najeriya mai yawan al'umma, talakawa na cikin talauci, a ce kuma ana ɗaukan sama da rabin kasafin kuɗin Najeriya ana sa shi a harkar man fetur a Najeriya. Ya ƙara cewa dai abin takaici ne wannan, kasancewar kuɗin tallafin Najeriya akasari yana amfanar wasu tsirarin 'yan ƙasar ne a maimakon al'ummar ƙasa baki ɗaya. A cewar sa gwara a cire tallafin man fetur saboda gwamnati ta bayyana cewa za ta karkatar da kuɗaɗen ne domin kawo wasu harkoki na ci gaban rayuwar Najeriya. Masana irin su Farfesa Garba Ibrahim Sheka ya ce akwai matakai da dama da mutane ya kamata su bi domin kare kansu daga irin wannan yanayi na tsadar rayuwa. Farfesa Sheka ya ce matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka dole ne ya janyo ƙarin farashin kayayyaki a Najeriya. A don haka ya kamata mutane su rage tafiye-tafiye wanda ba su zama dole ba a harkar su. A cewar sa ya zama dole mutane su rage tafiye-tafiye wanda ba su zama dole ba, hakan kuma zai rage zumunci. Ya ce an ɗauki matakin ne ba tare da la'akari da albashin da ma'aikatan Najeriya ke karɓa ba. Ranar tsaka aka ninka farashin abubuwa da suke saya. Za a iya cewa an ƙara mutanen ƙasa talauci. Idan mutum yana iya cika motarsa da mai a baya, a yanzu ba zai iya ba. Idan mutum yana karɓan kuɗi mafi ƙarancin albashi a Najeriya, hakan na nufin sai dai ko ya haƙura da shinkafa ko kuma ya sayi kwano ɗaya zuwa kwano biyu, in ji masanin. Farfesa Muhammad Muttaka Usman na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ya ce yanayin da aka shiga kamar ba a shirya masa ba, don haka ya ce mutanen ƙasa ya kamata su tattara kuɗaɗensu domin biyan buƙatunsu na yau da kullum, musamman ma ɓangaren abinci. Sai an rage dukkan abin da bai zama dole ba, in ji Farfesa Muhammad Muttaka. Ya ce matakin da zai shafi ɓangarori da dama kamar ɓangaren ilimi da lafiya da kuma sufuri da harkar abinci. A cewar masanan Farfesa Sheka da Farfesa Muhammad Muttaka sun ce akwai hanyoyi da dama da suka kamata gwamnatin ƙasar ta bi domin tallafawa 'yan ƙasar ganin irin yanayin da aka shiga. Babban matakin da ya kamata gwamnatin Najeriya ta ɗauka shi ne na samar da motocin bas-bas da za su ringa ɗaukar jama'a a farashi mai sauƙi ba tare da sun jikkata ba. Sun bayyana cewa ya kamata a samar da motar bas-bas da mutane za su riƙa shiga akan kuɗi kaɗan, in ji Farfesa Muhammad Muttaka. A cewar Farfesa Sheka ya kamata gwamnatin Najeriya ta ƙara yawan albashin ma'aikata, inda ya kamata a ce albashin ya ninka sau biyu saboda a daidaita farashin da aka samu. Ma'aikaci da yake ɗaukan albashi ƙayyadadde a ƙara masa albashi, idan kuma ba a ƙara masa albashi ba, duk wanda yake da hanyar yin sata a ma'aikata to dole zai yi sata domin rayuwa za ta yi masa ƙunci. Da haka kenan gwamnati ta taimaka wajen lalata al'ummar ƙasa da kuma taɓarɓarewar mutane. A ganinsa ga wanda ba sa aiki, Ya kamata gwamnati ta tallafa masu. A cewar wasu abubuwan da suka shafi amfanin yau da kullum ya kamata a ce a rage musu farashi. Kuma ko da ba a rage wa kayayyakin farashi ba, to ya kamata a ce an tsayar da farashin su wuri ɗaya. Farfesa Muttaka ya shaida BBC cewa akwai buƙatar gwamnati ta duba yiwuwar baiwa mutane basussuka masu sauƙin kuɗin ruwa ta yadda za su tafiyar da harkokinsu ko kuma dai kasuwancinsu cikin sauƙi.